Jihar da tafi kowace jiha ƙarfin kasuwanci a ƙasar Nijar. Wannan wacce jiha ce? Sai a gyara zama domin jin irin abubuwan da ta ƙunsa da kuma yadda aka yi tafi kowace jiha ƙarfin kasuwanci a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkaku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora muku bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. A yau mun kawo muku jihar da tafi kowace jiha ƙarfin kasuwanci ne a ƙasar Nijar, domin a ci gaba da zagaye da muke a ƙasar Nijar da duba irin abubuwan da ƙasar nan ta ƙunsa. Mun gano cewa akwai wata jiha mai ɗimbin tarin mutane da kuma ƙarfin tattalin arziki, noma, kiwo. Wannan wace jiha ce? Ita ce jihar Maraɗin Nijar. Wannan jiha dai Allah ya albarkace ta da abubuwa da dama, ga tarin mutane, ga birni, ga sauransu. Da farko da za mu fara muku da yawan al'ummar wannan jiha ta Maraɗi. Wannan jiha ta Maraɗi tana da kimanin mutane 3,117,810 a population da aka yi na sanso na shekara ta 2011. Jihar Maraɗi tana da tarin ɗimbin mutane saboda irin tattalin arzikin da wannan jiha take da shi. Maraɗi ta yi boda da Agadas daga ɓangaren arewa, Zindar daga ɓangaren gabashi. Daga ɓangaren Najeriya kuma ta yi boda da irin jihar su Katsina da Zamfara da Sokoto. Sannan ta yi boda da Tawa daga ɓangaren yamma. Yawancin wayannan bodoji ba sa huce nisan kilomita 35, 35,100 kilomita. Sannan tana yankin Sahel ne na arewacin Afirka, ma'ana arewacin Sahara. Sannan a ɓangaren bodoji tana da boda da Najeriya wanda take da kimanin mil 600. Sannan ana mata ruwa wanda ya kai kwatankwacin mil 600 a shekara. Sannan tana da 600 zuwa 700 zuwa 650 a shekara. Sannan akwai kogi wanda ya ratsa na Lake Madarumfa. Akwai kogin Madarumfa a wannan jiha ta Maraɗi. Sannan tana da yanayi na seasonal, ma'ana yankin kaka da kuma yankin damuna. Ba ta tsaya iya nan ba, jihar Maraɗi akwai ƙarfin tattalin arziki da kuma kasuwanci. Maraɗi tana da yawan al'umma wanda take ji da su a wannan jiha tata, da manyan 'yan kasuwa da dai sauransu. Sannan akwai ɓangaren da yake kusan ya shigo jihar Katsina, Katsinan Najeriya, kafin a bawa Nijar 'yanci. Akwai yankin da a yankin Katsina yake. Daga ƙarni na 19 Maraɗi gida ne na kusan al'adun Hausa, wanda Maraɗi tana da yawan Hausawa a wannan jiha tata, duk da dai cewa ta yi boda da irin su Katsina da Zamfara da Sokoto. Sannan akwai yankin ma da kusan daular Usmaniya ta Sokoto. Daular Usmaniya ta mulki wannan yanki na Maraɗi kafin a yage su a raba Nijar da Najeriya. Duk da dai cewa wasu mutanen suna cewa a da asali Najeriya da Nijar kusan a haɗe ake kafin Turawan mulkin mallaka su zo su raba kan wannan ƙasa, wanda suka ware wani ɓangaren ya shigo Najeriya, wani ɓangaren kuma ya zauna a Nijar. Kar mu cika ku da surutu, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. A ɓangaren addini kuwa, Musulmai su suke da rinjaye a wannan jiha ta Maraɗi. Sannan akwai kasuwanci kamar yadda muka gaya muku, da manyan kasuwanni wanda ake cin kasuwa tsakanin Najeriya da Nijar da Burkina Faso, duk a wannan ƙasa ta, ko kuma in ce muku duk a wannan jiha ta Maraɗi. Maraɗi santa ce ta Hausawa da al'adunsu, sannan tana da girman al'ada na Hausa. Sannan Zindar Tana gabashin Maraɗi, tana da ita ma tarin Musulmai da kuma tarin Hausawa wanda ake gabatar da bukukuwa na duniya a wannan jiha ta Maraɗi. A Maraɗi da Yamai suna yin wasanni na al'adu da kuma da bukukuwan sallah. Wannan jiha ta Maraɗi dai ta ƙware a wajen cinikayya, wanda suna shigowa Najeriya su sai kaya, wanda su ma 'yan Najeriya suna shigowa Maraɗi su sai kaya. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu ci gaba da kawo muku labarai da tarihi da al'adu, nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku yi mana sharing, ku yi mana like, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.